Masu kallo da sauraro a daidai wannan lokacin, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin naku mai farin jini, wato shirin fassarar mafarki a musulunci. Shirin da yake zo muku daga nan gidan rediyon Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Shehu. Shirin fassarar mafarki a musulunci shiri ne da wato wata buwai Allah ta sa wato ta sahale ta kuma tallafa ma shirin domin ya riƙa zo muku a wannan gidan rediyon na Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Shehu, yanda ni mai gabatarwa Nasir Ibrahim Jambuzu ke gabatar muku da shirin tare da gudunmuwa da kuma sahalewa malamin da yake fassara mafarke-mafarken da kuka turo mana daga sassa daban-daban a wannan duniya, wato Malam Aliyu Yakubu Abubakar Goberawa, wanda muke tare da shi yanzu haka. A makalla, barka da shigowa.
Barka ka dai.
Wato malam, kusan a lokaci ko kuma in ce makon da ya ɗan shuɗe mun ɗauko bayani akan abin da shahi usulu ta'abirur ru'ya, wanda muka ce za mu ɗan fara gini da shi, kana daga bisani mu wato shiga cikin ɓangaren waɗanda suka turo mana saƙonnin. Kusan na iya cewa dai muna nan ne a cikin abin da ya shahi Alƙur'ani mai tsarki a cikin usulu ta'abirur ru'ya, in dai ban manta ba. Kar makalla, haka ne?
Eh, haka ne, muna magana ne kan abin da ya shahi ƙabilu waɗanda Alƙur'ani ya magana a kansu.
Qaba'il kenan. Na'am. To a wani gaba muka tsaya?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A satin da ya gabata mun magana ne kan abin da ya shahi Nasara.
To.
Kuma mun faɗi abubuwan da malaman fassarar mafalki suke amfani da su wajen ba da fassarar mafalki idan an yi misali an yi mafalkin Banasare ko kuma wani abu wanda yake da alaƙa da su.
Na'am.
Mun faɗi su malaman fassarar mafalki duka galibi in za su ba da tawili, Alƙur'ani shi an mataki na farko.
Na'am.
To sai suka ce a lura da ƙabilun nan Alƙur'ani ya yi magana a kansu, idan ya yi magana me ya ce?
To.
Sa'annan ya yabe su ko kuma ya faɗi wani abu akasin haka nan. Muka ce su Nasara mun faɗi asalinsu, cewa su wasu balin mutane ne daga cikin Yahudawa waɗanda suka taimaka ma Annabi Isa, sai aka ambace su da Nasara.
To.
Wasu malamai suka ce abin da yasa aka ambace su da Nasara, wato wata alƙarya ce wadda ake kira Annasira nan wajen Baitul Maqdis, mutanen nan suke zaune, shi yasa aka ambace su
A yankin Falasɗinu ta yanzu kenan.
Yankin Falasɗinu, wato duk dai cikin yankin Sham ne ga wannan lokaci.
To Syria ta yanzu.
Eh, to mun yi magana a kansu kuma mun faɗi an ga mafalkin su, an gani dattijo wato Banasare menene fassarar mafalkin shi. Sai malaman fassarar mafalki suka ce yana nuna wani maƙiyi ne wanda ba zai cuta ma ba.
To.
Kuma sun yi amfani da nassi na Alƙur'ani da Ubangiji ya faɗi, wato su Yahudawa da Nasara, cewa latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda.
Na'am.
Wato Ubangiji yana faɗin tsananin ƙiyayyar da Yahudawa suke ma musulmi.
To.
Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara. Ubangiji ya ce amma waɗanda suke suna da tausaya suna so ga muminai su ne waɗanda sun ce su Nasara ne.
Na'am.
To nan sai malaman fassarar mafarki suka ce to ba Nasara in ka gane shi maƙiyi ne amma wanda ba zai cuta ma ba.
To.
Domin wagga
Saboda wagga ayar da ta rajjahar da adawa mai zafi ga
bisa ga su Yahudawa.
Na'am.
To yau za mu yi magana akan Yahudawa.
To malam, kafin mu tsallake ɓangaren Nasara ɗin, ban sani ba ko ni na in aka ce Nasara ɗin wata ran ana magana akan ƙabila, wata ran kuma ana magana addini, suna da alaƙa da juna ga fassarar mafarki?
A ai an ce Nasara kawai waɗanda sun ka tahi ga addinin Nasaranci, wato asali shi dai Yahudanci da Nasaranci duka ƙirƙira ce aka yi. Asali littafin Attaura da Linjila ne.
To.
Bayan Allah ya aiko Annabi Musa, sai su Yahudawa suka caccanza abubuwan da Allah ya aiko cikin Attaura, suka sa abubuwan da a sauransu, sai suka ƙirƙiri addinin Yahudanci.
To.
To shine sai Ubangiji ya ce wa ma unzilatut tawratu wal injilu illa min ba'dihi. Wato kun ce ku Yahudawa kun ce Annabi Ibrahim ba Yahudi ne, addinin Yahudanci ya kai. Sai Ubangiji ya ce to ma unzilatut tawratu wal injilu illa min ba'dihi, ai ba a saukar da littafin Attaura ko Linjila ba sai bayan Annabi Ibrahim alaihi salam. Domin shi Annabi Ibrahim alaihi salam bayan ya wuce da shekaru masu yawa, mun ce tsakani ne Annabi Ibrahim da Annabi Musa akwai ƙarni.
Wato akwai shekara 1000 ko kuma abin da ya haka nan, ko kuma abin da Ƙarni 10.
Wato aƙalla ƙarni 10.
Sannan kuma tsakanin Annabi Isa da Annabi Musa akwai shekara 1700. To Annabi Musa shi ya da littafin Attaura, wanda ciki ne na son ka ƙirƙiri wanga addini. To ya za a danganta Annabi Ibrahim da shi wannan addini? Ubangiji ya ce ƙarya suke yi. Annabi Ibrahim bai kasance ba Yahudi ba kamar wanda suka ce, ko kuma ba Nasari kamar wanda Nasara.
Wato wannan dai da awata su
Don haka Nasaranci addini littafin Linjila ne suka caccanza.
Na Annabi Isa.
Haka Yahudanci littafin Attaura ne suka caccanza. An aiko Annabi Isa domin ya gyara wasu abubuwa da an kaɓata cikin littafin Attaura tun lokacin Annabi Musa alaihi salam. An ce tsakanin Annabi Musa alaihi salam da shi Annabi Da Annabi Isa babu fatara.
Isa.
Wato Ba a yanke annabta ba, akwai annaba ana ta aiko su, ana ta aiko su.
babu yankewa.
To ba a yanke wannan ba, amma tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wato da Annabi Isa akwai fatara. Sama ga shekara 570 ko da 60 bisa ga kaulin malamai.
To haka.
To wannan shine ake ce musu, in ka ji an ce addinin Nasaranci, addini shine wanga da suka ƙirƙira. To su Yahudawa, Allah maɗauki sarki cikin Alkur'ani dai ya faɗi irin ni'imomin da ya musu. Kamar wanda Nassi yake faɗa cewa Allah maɗauki sarki yana cewa ya bani Isra'ila zkuru ni'imati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'alal alamin.
Na'am.
Yace Isra'ila, su Yahudawa.
Da su Yahudawa
An ce banu Isra'ila ana nuhi Yahudawan. Sai dai bambanci duk cikin Alkur'ani inda ka ji an ambaci al-Yahudu, to ana nuhin Yahuda wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tare da su. Wanda ƙauyukan Madina dai waɗanda suke tare da su. Amma an ce banu Isra'ila ana nuhin na asalin waɗanda su asalin Yahudawa, wato jikokin Yahuda ɗan Yaƙubu ɗan Ishaqa da Annabi Ibrahim alaihi salam. Jikokin shi ne.
Na'am.
Shi yasa malamai suka ce an ambace su Yahuda.
Na'am.
Yahudu wato shi Yahuda ko kuma Yahuza. Domin can dori babu rubutu na ɗigaggan da ake yi. Daga baya ne lokacin Sayyidina Ali shi ya naɗa kwamiti ya ba su wannan aiki, ya ce su ta su yi mai ɗigagga.
Wato aka samu maharuffan baƙaƙe na Larabawa.
Don haka sai suna iya cewa wani lokaci a ce Yahuda ko kuma a ce Yahuza duka. To wasu malamai suka ce a Wasu malamai suka ce a su Yahudawan sun samu asalin sunansu ne daga kalmar da suka faɗi bayan sun bauta ma ɗan maraƙi.
Turƙashi.
Inna hudna ilaika, ai tubna ilaika, suka ce ya Allah mun tuba gare ka. To sai aka ce an ka ba su wannan sunan.
To wannan haka shi.
To Ubangiji ya ce ya yi musu ni'imomi da yawa, kuma ya fifita su ga al'ummomin da suke wato na wannan lokaci.
Su Yahudu.
Kafin zuwa al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa Allah ya daga darajar su bisa ga al'ummomin da suke.
Wato mutane ne masu daraja da falala.
Allah ya darajar su, amma ba a gama lahiya ba.
Astaghfirullah.
An samu matsaloli da yawa. Fir'aunu musibar da ya shiga duk saboda Yahudawa ne.
Shi dai wanga Fir'auna Annabi Musa.
Wanga Fir'aunu da ka sani, Fir'aunu tsaga, shi yana wahal da Yahudawa ne. ‘'Yan ƙabilar su ba su aikin wahala, amma ba Yahude duk aikin musiba, noma Ƙibɗawa.
Su ƙabila ta ita ce Ƙibɗawa ko?
Noma Yahudawa kai, saran ice Yahudawa kai, hoshin dutse su kai, duk aiki na wahala shi ya kasa su. Sai Ubangiji ya aiko Annabi Musa cewa a bai musu haka nan. To tare da ni'imomin Ubangiji ya zana su cikin Suratul Baqara sama ga aya 85.
Na'am.
Yana faɗin ni'imar da ya musu da kuma butulcin da suka wa Allah. Akwai inda Allah madaukakin sarki ka cewa wa izna janakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim.
Na'am.
Ubangiji ya ce ku tuna irin ni'imar da ni muku, ni ƙarshe ku daga musiba ta Fir'aunu. Sannan kuma shi Fir'aunu ya kasance yuzabbihuna abna'akum, yana yanke ɗiyanku maza, wa yastahyuna nisa'akum, kuma sai ya bar ɗiya mata. Yace cikin wanga abin da ya kai muku akwai wata jarrabawa ta Ubangiji, wata musiba mai girma wadda take bayyananna.
Haka.
To sai Ubangiji ya ce an yi musu waɗannan ni'imomin, to amma Ubangiji kuma yana ta haɗin irin ni'imar da ya musu. Domin ga ƙa'ida ta su malaman fassara mafarki, ko ce ƙabila dole na sai ka san cewa mene ne a tasirinta, ni Allah ya yabe ta da shi, don da shi ne za a amfani a yi fassara. To bayan Ubangiji ya faɗi, to Yahudawa suna da butulci ga ni'imar Allah.
Butullai ne.
Butullai ne mataki na farko, dole na malami mai fassara mafarki ya san wannan. Sa'an nan na biyu, suna da ɗabi'ar kashin kai.
Ɗabi'ar su duk abin da ya faru.
Dama Allah ya ce suna da yaɗa fasadi.
Ƙwarai, kuma dun ban ga ƙabilar da an kai mugun shaidu cikin Alƙur'ani kamar Yahudawa ba.
Gashi muna gani zahiri ai malam.
To Ubangiji ya ce wa iz qataltum nafsan fadara'atun fiha. Bayan ya haɗu duk ni'imomin da ya musu, ya ce to ku tuna fa ku Yahudawan gana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kakanninku ga abin da sun kai. Sai Ubangiji da zai magana sai danganta wa iz qataltum nafsan, domin su waɗannan na lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su suka yi ba, amma kakanninsu suka yi, kuma bisa ga aqida suke.
Haka.
Faddara atun fiha, Ubangiji ya ce sai kun kai tunkuɗe ɗaya ne a wanga ya ce ba shi na bai tura ga wata kabila, don sun ka kashe wani wanda ake kira Amilu, wani mai kuɗi ne. Kuma cikin wagga ayat malaman fassarar mafarki sun ce za a lura da abubuwa kamar guda uku. Na farko za a lura da suna son kuɗi sosai. Akwai ayat da ta yi magana, Ubangiji ya ce in ka ba Yahudi ajiya kuɗi sai ka yi tsaye da gaske
Da gaske sannan zai su dawo ka.
Wanda saɓanin sauran Ƙabilu ba haka nan suke ba.
ƙabilu. Haka.
To na ɗaya suna da kashin kai, kuma an aiko musu annabawa da yawa kuma suna kashewa. Sannan kuma suna da girman kai, sannan suna cewa su sun hi kowa. Nahanu abna'ullahi wa ahibba'u. Suka ce su wallahi su Allah kaso su Yahudawan. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa tara su manyan Yahudawan, sai ce da mu da ku suwa a ƴan wuta? Sai suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mu a ƴan wuta, amma fa azabar da Allah zai yi muna kawai a kwana 40 ne, gwargwadon kwanakin da kakanninmu sun kai suna bautar ɗan maraƙi.
Wancan maraƙin
Wannan Musa Samiri. Za mu kai ga don su kisa su tana da
Lallai malam, in mun ka ci gaba da tarihin naji yana da faɗi, ina ga bari mu shiga kai tsaye a taskar sakonnin da aka turuwa.
Sai mu
A kamar da kuka sani masu sauraro, yanzu za mu shiga, ko kuma in ce bayan tsallakawa daga ɓangaren usulul ta'abirur ru'ya, yanzu za mu shiga a ɓangaren taskar saƙonni, inda saƙo na farko yake cewa assalamu alaikum malam, na yi mafarki, astaghfirullah, malam, na yi mafarki ina shan tabar wiwi tare da wasu waɗanda na sani wa a cikin banɗaki ma. Allah shagaje mu malam kaji.
Bakin nan ɗaya tsaya.
Malam ne ya tsaya.
Mu tai ga wata tambaya.
To ina ga wannan kuma cewa ya Allah gafarta malam, na yi mafarkin ina faɗin ya Kabiru ka yi mini dalilin biyan bashi, kuma na yi ta faɗin haka da yawa kafin mafarkin, kuma ana bi na bashi da yawa. Malam, menene fassara?
To, ya Allah da mafarki yana nuna cewa zai samu hanyar da zai biyan bashin.
To.
Kuma shi ko da mun suna Allah duka kowane ana amfani da shi wajen a nemi Allah buƙata kuma ya yi. Walahul asma'ul husna fad'uhu biha.
Na'am.
Ubangiji yana da sunaye waɗanda yake yana so a roƙe shi da su.
To. Na'am.
To shi malaman fassarar mafarki suka ce in dai an ka samu nasi wanda ya nuna cewa kawai Ubangiji ya ce a roƙe shi zai biya buƙata, sai mutum ya mafarki yana addu'a, sai sun ka ce yana nuna biyan bukatan ne. Tunda ya riga ya ce an roƙe shi zai bai.
To amma malam, da yake shi ya faɗi suna Allah da yaka kira ya Kabiru ya Kabiru.
Shi ma yana
Wannan yana nuna kamar shi ɗaya an ka keɓanta da wannan zikirin, ko kuma duk wanda ya ji ƙila yana iya ɗabbaƙawa akan buƙata ta wadda za ta zama iri guda da ta shi wannan ba.
Shi kawai saƙo ne ake so a nuna mai kamar Allah zai yi mishi hanyar da zai samu ya biya bashi. Akwai hadisi ingantacce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ake bi bashi in ya karanta wannan addu'a Allah zai biya mishi. Allahumma inni as'aluka min al-hammi wal hazani wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasali wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhli wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri rijal.
Na'am.
Duk bashin da ake biyan mutum, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in yayi girman Uhud, dutsen Uhud, to Allah zai yi mai hanya.
Allah
Kuma gaskiya tabbas yana haka nan kware eh.
Mujarrab. To madalla malam, saboda lokaci bari mu je ga mafarki na gaba da ke cewa assalamu malam, barka da aiki, ni matar aure ce, na yi mafarkin ɗiyata ta faɗa rijiya, kuma ina biɗar mutane su fishe ta amma ba a fidda ta ba har na farka daga bacci. Don Allah ko wannan mafarkin na da fassara? A tashi lafiya.
To malaman fassarar mafarki sun ce ita rijiya kawai makirci ne, kuma sun dogara ga kissa ta Annabi Yusuf alaihi salam da yan uwa ne suka haɗu kan cewa a kaɗa shi rijiya. Wasu sun ce a kashe shi, shi dai babban a daga cikinsu Ya ce a'a, ku dai jiha shi rijiya. In an ka jiha shi rijiya, kaga makirci ne suka kulla. Sai su malaman fassara mafalki suka ce in mutum ya faɗa rijiya kamar za a yi mishi makirci ne, in kuma ɗan mutum ya faɗa shi ma matsayin shi yake. Wato in mutum ya ga ɗa ne ya faɗa rijiya cikin mafarki, to yana nuna kamar shi ne za a kulla ma wani sharri. Domin hadisi ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa bayan ya yi huɗuba ta ban kwana da yinin da zai rasuwa, yake ce masa habban shi innahu lam yabqa min mubashshiratin nubuwa illa ru'ya salihah yaraha al-muslimu aw tura lahu. Wato ku sani babu wani abu da ya rage cikin abin da ya shahi wahayi na annabta illa ru'ya salihah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafalki dai kawai shi an kaban muku wanda zai faɗa muku abin da zai faru kafin faruwar shi.
To malam, wannan
yaraha al-muslimu aw tura lahu, mutum yayi ko a yi mishi. Don haka ya nuna wani na iya yi ma wani.
To ba dole ita yarinyar ce kila.
Ba ita ce ba, in dai rami ta faɗa ubanta ko uwarta gare su abin ya koma.
Allah shi kiyashe mu. Salamu alaikum wa rahmatullah. Ni ɗan kasuwa ne daga Ghana. Na mafarkin an nuna mini wani fili babba, aka ce nan ne aka yi yaƙin Badar. Sai na farka. Don Allah a fassara min. Malam, menene fassara wannan?
To kamar wanda yake ga ka'idar su malaman fassara mafalki, akwai al'amakin, wato amakinul ijaba, wato wuraren da an ka ce in an kai addu'a wurin ana karɓa, ko kuma wurin da wani abu muhimmi ya faru. Kamar irin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya tafi zan Isra'i da Mi'raji, Jibril ya faɗa mai, ce mai ka san nan wurin ina kake? Ya ce a'a. Ya ce to nan ne an kai Annabi Isa, don haka ka tsaya ka yi sallah raka'a biyu. To sai malaman fassara mafalki suka ce duk wurin da yake da wata daraja, yake da wani matsayi, to shi ma yana da value kuma yana da ma'ana idan aka yi mafalkin shi. Badar wani wuri ne inda musulunci ya samu ɗaukaka, ya samu daraja, da nan ne kahirai sun ka tabbatar da cewa lalle ba su da hazzi ga musulmai.
Ba su da wani
abu da suka iya yi musu. To sai su malaman fassara mafalki suka ce idan mutum yana tunkarar wani abu muhimmi wanda kuma yake jin tsoro, yana ganin kawai ba zai iya nasara kai ne ba, ana nuna mai zai yi nasara.
Zai yiwu.
Domin mutum 313 sun ka fuskanci mutum 900 da wani abu, ko kuma bisa ga wani kauli suka ce mutum 1000, kuma musulman suka samu nasara. Don haka yana nuna cewa shi in akwai wata buƙata da yaka yana ganin kawar da kyar ta yiwu, to ana nuna mai za ta yiwu, kada hankalin shi ya tashi.
gani ya tafi gaba gadi, Allah ya datar da mu da shi gabaki ɗaya. Assalamu alaikum, da Allah mai gabatarwa ka taimaka min ka faɗa wa malam mafarki na, gashi kuma ina faɗa mai insha Allah. Na yi ta turowa har yanzu. To yanzu dai kan gashi mun karanta. Ta ce ita budurwa ce, ta yi sallar asuba, ta yi ambaton Allah, sai na kwanta. Na yi mafarki ana faɗa min sibgatullahi wa ma ahsanu minallahi sibga. Ana faɗa min a kunne na, ana ta maimaitawa da ƙara sosai, amma sauti ne nake ji malam kamar kunnen hagu ne. Sannan na yi mafarki wata marigayiya da na sani, na yi mafarkin na shiga falonta a idona na nan, wato a idona na nan duniya, ina tsaye, ita tana cikin ɗakin tana sallah. Sai na fito na biyo hanya, sai ta fito min da fararen kaya, ta yi ƙiba da fari, ta ce min in faɗa wa ɗiyarta annabinta, wato ana binta bashi. Sai na ce wa ka binki bashi? Sai ta ce bata sani ba. Sai na farka. Malam, ka ji wannan ba Allah da mafarki mafarki.
To mafalki biyu ne. Ya shi wanda da kai mafalkin tana karanta wannan ayat, ita asalin ita wannan ayar kan nasara ne. Suna da wani abu da suke maɗiyansu, wato yanka yaro sai su sa a sa shi cikin wasu ruwa. Wai in an ka sa shi ciki an kai mai wanka ciki, to ya tabbata ba nasari har abada bai hita. To sai Ubangiji ya musu raddi kan cewa wannan abin da suke yi ba abu ne wanda kan nuna haka nan gaskiya abin ba. Abin da Allah ya yi shi yake tabbatuwa.
Ko shi ne suke yi har yanzu malam da suka ci ma baptism? Ko da ke wannan kamar kiristoci ke yi ne a tsoma ka cikin ruwa.
A to kiristoci ba suna ka biyan nasara ba? Su ne ai. Haka na wannan aƙidi ya samo asali gare su, sun kace da sun samu tun ciki to shi kenan ya tabbata haka su ga magana su.
Ba zai
bai canzawa wai daga cikin addinin nasaranci ya tabbatu cikin shi. Shi wannan gaskiya za mu ɗauki namba ta mai magana da ita kan wannan, don kamar yana nuna akwai wani sirri ne wanda za mu yi magana daga baya. Amma shi mafalkin ita wannan da ta rasu ta ce ana binta bashi, wato yana nuna cewa lalle ana binta kuma ta isar da saƙo ga su ƴan uwan ita wadda ta rasu. Domin su malaman fassarar mafalki sun ce Mutum uku ko kuma abubuwa guda uku an ka ji su cikin mafalki, to haka nan ne abinda suka faɗi, in dai ba sabo bane to haka yake. Sun ka ce wal mayyitu wal hatif wal mala'ika aqwaluhum in wafaqal mubaraka. Wato da mamaci a gane shi yayi magana ce ana bi na bashi ko kuma a yi min kaza, to aqwaluhum in wafaqat, abinda sun ka faɗi in dai ya daidai da shari'a mubaraka, haka nan yake, ba wai bai da karkaci ga abinda sun ka faɗi. Don haka sai ta faɗa ma 'yan uwan wannan.
To malam, ga wani bawan Allah daga wato wannan gidan yake cewa assalam, na yi mafarkin sarkin musulmi yana cikin wata babbar mota ta alfarma da wata Hilux gabanta. Rediyon motar sarkin musulmin na karatun Qul law kana baharu midadan.
Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahra qabla an tanfada kalimati rabbi walau ji'na bimithlihi madada.
To har zuwa wala yushrik bi ibadati
bi ibadati rabbihi ahada.
Haka. To sannan ni ma'aikacin hannu nake, ina da aure, ina da yara. Haka shi ma Atiku Abubakar na ya mafarkin yana zaune bisa dutse yana Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, yana kallo na, nima ina kallo nai, nima na zo na zauna bisa dutsen da yake zaune. To ya faɗi suna ne, amma ina ga ba buƙata. Malam, ka ji mafarkin wannan bawa Allah, ba sani ba ko za mu samu fassara.
To za mu samu guda dai, shi na sarkin musulmi.
Na'am.
Shi wannan ayar da yake magana, ko da musu malaman fassarar mafarki sun ce kowace aya in tana da wata falalarta to za a fara diba ta kafin a diba asalin surar da take. Mun san cewa cikin suratul kahfi ne. To ita suratul kahfi mun san Ubangiji ya bada labarin wani abu da ya gudana tsakanin wato sarkin Ɗara Susa ko Afa Susa, garin da su Ashabul Kahfi suke, wanda yana cikin ƙasar Palestina a halin yanzu, wanda an ka ce su ne waɗannan mutanen da sun kai shekaru cikin kogo.
Na'am.
Wato wannan sura idan mutum mafarki yana karatunta, in dai wanda yake ba mai mulki ba ne, yana nuna tsawon rai ne mai yawa. Shi kuma in wanda yake yana da mulki ne, shi ko ɗaukakar darajar shi ne. Saboda shi wannan sarkin Ubangiji cikin Alƙur'ani cikin wannan surar ya yi magana cewa wa qala allazina ghalabu ala amrihim lanattakhizanna alaihim masjida. Wato waɗanda suka yi rinjaye ga al'amarin da an ce Ashabul Kahfi a gina masallaci ko a yi wani abu makamanci ne, to sai sarkin da 'yan majalisa ta yi sai suka ce mu dai abin da muka gani a gina masallaci. To shi na sai Ubangiji ya ce wa qala allazina ghalabu ala amrihim, sai waɗanda suka yi rinjaye ga al'amarin su shine su sarkin da 'yan majalisa shi, lanattakhizanna alaihim masjida, lalle sai mu riƙe wurin ya zama masallaci.
To wato kogon da su Allah ya sake ɗauke rayukansu haka.
To shi kuma ganin babban motar da ya ce, ita mota malaman fassarar mafarki sun ce ga ma'aikacin gwamnati yana nuna mukami ne, shi ma ga basarake samun ƙarin ɗaukakar darajar shi ne.
Malam, basarake ma'aikacin gwamnati ne shi ma yanzu ko?
A'a.
Ina ga dai bari mu je ga na gaba. Assalam Garkuwa FM, menene fassarar mafarkin mutum yana shan jinin mutum an zuba a kofi? Wallahi ya hirgita sosai, ina neman fassara don Allah, daga nan Belgium. Malam, ka ji wannan.
To shi abinda in mutum mafarkin ya sha jinin mutum, malaman fassarar mafarki sun ce in bai da lahiya zai ji dama. Kamar samun lahiya ne gare shi. Sai ko in lahiyar shi lau, shi ko samun wasu kuɗaɗe ne. Amma dai bayanin su kilan mu yi magana da shi daga baya.
To malam, madalla. Assalamu alaikum, barka da ni malam, na yi mafarkin na yi alwala ina sallah tare da abokaina, maza na gaba mu muna baya su. Malama ni ɗalibi, malam ni ɗalibi ce kuma budurwa. Malam, menene fassara?
Ana me?
Wato sun yi alwala, tana sallah tare da abokanta, maza na gaba su suna baya. Ita mace ce budurwa kuma ɗaliba.
To an yi alwala an yi sallah, sai abinda mun ka so mu san wace sallah ce, tunda mun san akwai sallolin rana, akwai na dare, akwai salatul wusta, wato sallar subahin. To su malaman fassarar mafarki ma suna lura da haka nan. In mutum ya kasa gane wace sura ta bisa ga ainihin ta sallah ce, sai suka ce a diba akwai hasken rana ko akwai duhun dare.
To wannan sai ya ta samar da lokacin kowace sallah.
Sai a gano. Don su waɗancan biyu ɗin waɗanda aka yi, waɗanda suke mushtarikata ne, to sun kasance matsayinsu daban. Waɗanda suke su kuma isha'i da magariba Su ma matsayinsu daban.
To Malam, ina ga saboda lokaci dai, in tana sauraron mu sai ta yi ƙoƙari ta sake wato turowa in tana tuna a yanayin lokacin da ta ga tana ita wannan sallar. Na ga mai ɗaga mana hannu Jibril da kuma Malam Aliyu Dambuwa sun dukafa wajen tunatar da mu lokaci. Kuma a nan za mu dakata, masu sauraro. Malam, dai ga duka alamu shi wancan mai shan wiwin babu buƙata a taɓa shi. Masu sauraro, a nan za mu dakata a cikin wannan shirin na fassarar mafarki a musulunci. Da fata Allah ya saka ma mai ɗaukar wannan shirin da alkhairi mafifici. Kafin nan, a madadin malamin da muke tare da shi, Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobirawa, malam, muna godiya.
Ni ma ina godiya.
Da kuma wanda ya haɗa mu da ku a gidan rediyo, Jibril Ibrahim Dishi Mazan Gambara, sai Malam Aliyu Umar Dambuwa da ya sada mu da ku a faifan bidiyo. Ni naku Nasir.